Shine harsashina, shine harsashina. Raira shi da gaba gadi. Wannan shine abin da Yesu ya yi a rayuwarmu. Shine haskenmu, haka nan kuma shine ƙarfin wakanmu. Cikin ƙaunarsa ya ba mu nasara, ya ba mu salama. Haka nan muna tsayawa cikin gaba gadi, ba mu da tsoro, muna bayyana kasawarmu gare shi. Raina shi ne komai cikin Yesu. Kristi ne kaɗai begenmu. Shi ne wanda ya mutu cikin jiki domin ya ba mu rai. A matsayinsa na ɗan Allah, cikakke kuma ɗan Allah, wanda Allah ya ba da shi kyauta, ya mutu domin ya aikata aikin adalci ya ba mu tsira. Amma mutane sun gicciye shi. Haka nan ya ɗauke duk zunubanmu, ya ɗauke duk zunubanmu. Haka nan kuma cikin ikon mutuwar Isa ta ba mu rai. Ya mutu, an binne shi a kabari, amma ya sake tashiwa. An binne shi, mutuwa ba ta riƙe shi ba, amma mutuwa ba ta yi nasara da shi ba. Nan Yesu ya tashi, yana cikin masu rai. Yana tsaye da nasara, yana tsaye da nasara, yana tsaye da nasara. Yesu na tsaye cikin nasara, yana tsaye cikin nasara. La'anar zunubi ya kasa, la'anar zunubi bai riƙe shi ba. Haka nan dukan mu nashi ne. Ba mu da dalili na kunya, ba mu da dalili na kunya, domin Yesu shine ƙarfinmu. Sai ce ba kunya, ba tsoron mutuwa, domin ikon Yesu yana tare da mu. Zuwa ranar da zai dawo, zai same mu cikin masu rai da lafiya. Sannan za mu tafi tare da shi kuma can samaniya, za mu ɗaukaka sunan Allah. Yesu ke riƙe da rayuwarmu, shi ke riƙe da rayuwarmu. Ikon mutuwa, wayon mutum